Wannan aikin Ismul A'azam ne. Idan mutum ya yi, zai ga abun mamaki na samun arziki da dukiya da duk abin da ka niyyata kan yin aikin. Wannan aikin za ka ga abin da ba ka tsammani. Yasin zuciyar Ƙur'ani ce, yasin ƙarfinta ya isa. So muna nan har yanzu ba mu ƙoshi da ba da ayyukan yasin ba, wanda wato ake ganin ajaibu nasu. So muna nan tafe da wasu ayyukan na yasin. Mutum yana yin yasin zai san yasin ba. Assalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A wannan aiki ana yin miftahul amal, sallah raka'a biyu, bayan an idar istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. To sai ka ɗau alƙur'ani, sai ka fara karanta yasin, zuciyar alƙur'ani kenan. Za ka yi yasin ƙafa 41, ƙafa 41. Sai kuma kai wannan huɗubar, wannan huɗubar ita kuma ƙafa uku. Sai kai ita wannan huɗubar ƙafa uku. To wannan huɗubar wato ƙarfin tasarrufinta ya isa. Sannan shi wannan aikin ana yin sa ne kwana 7. Idan kuma babbar buƙata ce, manyan kuɗaɗe kake so ko wata gagarumar buƙata ce, to za ka kwana 41 kana yi. Yasin 41, kwana 41, wannan huɗubar ƙafa uku uku. Amma kaga in kai wannan sai ka samu kai sadaka. To za ka haƙƙaƙe buƙatarka da kake so ka tabbatar, za ka ga ta tabbata da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Huɗubar ita ce: Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana fil bahri fatla'hu, wa in kana ba'idan faqarribhu, wa in kana qariban fayassirhu, wa in kana qalilan fakaththirhu, wa in kana kathiran fahawwinhu, wa barik li fihi, warzuqni min haythu ahtasibu wa min haythu la ahtasibu, rizqan halalan tayyiban ghadaqan sakhiyan mubarakan hatta la yakuna li ahadin alayya minna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Addu'ar nan wadda na karanta, na ga kamar akwai kurakurai na li'irabi da na rubutu da shauransu. So amma wadda za mu fitar a cikin channel ɗin, Allah da za a gyara wannan kurakuran, sai a lura da ta channel ɗin a yi aiki da ita. Ko da an ga ɗan sauye-sauye ko an ji sauyin firici a can, to sai mutum ya yi aiki da na channel ɗin saboda an yi gyare-gyare ne. Wannan aikin Ismul A'azam ne. Idan mutum ya yi, zai ga abun mamaki na samun arziki da dukiya da duk abin da ka niyyata kan yin aikin. Wannan aikin za ka ga abin da ba ka tsammani. Yasin zuciyar Ƙur'ani ce, yasin ƙarfinta ya isa. So muna nan har yanzu ba mu ƙoshi da ba da ayyukan yasin ba, wanda wato ake ganin ajaibu nasu. So muna nan tafe da wasu ayyukan na yasin. Mutum yana yin yasin zai san yasin ba dama. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.